To ita ma hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta musanta rahoton da ke cewa jami'anta sun kai sumame hedkwatar ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya da ke Abuja. Wannan musantawar na zuwa ne bayan zargin da NLC ta yi a ranar Laraba cewa hukumar ta aika jami'anta ɗauke da makamai zuwa ofishinta kuma sun kwashe wasu takardu. A cewar wani rahotanni, ƙungiyar ta NLC ta ikirarin cewa jami'an DSS sun mamaye ofishinta ne da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Sai dai a martanin da mai magana da yawun hukumar ta DSS Peter Afunanya ya mayar a yau Alhamis, ya ce jami'ansu ba su da alhakin kai sumame a ofishin na NLC. 'Yan sanda sun tabbatar da mutuwar mutum ɗaya, wato mutuwar mutum ɗaya a rikicin da ya ɓarke tsakanin sojoji da matasa a garin Lere da ke ƙaramar hukumar Tafawa Balewa a jihar Bauchi. Shaidu sun ce bayan wanda aka kashe, an ji wa mutane shida raunuka da harbi a sakamakon sumamin da sojoji suka kai cikin gidaje da kuma kan matasan jam'iyyar PDP da suka faɗa da su. Rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana cewa sojojin rundunar Operation Safe Haven sun bawa hammata iska da matasan jam'iyyar PDP ne a wani shingen bincike da ke garin. Kakakin rundunar SP Ahmad Wali ya ce tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi Awal Musa Muhammad ya tura ƙarin jami'an kwantar da tarzoma zuwa yankin. Wani wanda ya tsallake rijiya da baya a raunin da harbin a rikicin, Babawo Lawawu, ya ce rikicin ya samo asali ne daga ƙoƙarin da sojoji na aiwatar da dokar hana fita da suka ƙaƙaba a garin Lere. Bayan waiwayar garin ranar Laraba, fusatattun matasan suka ƙone fadar hakimin Lere, Alhaji Jamilu Ali Bawa, kan harbin matasa da kuma sanya dokar hana fita. To anan ma dai shugaban Izala Sheikh Abdullahi Balalau ya sake magana kan fara addu'o'i ga 'yan Najeriya. Sheikh Balalau ya ce addu'o'i da za a yi sun haɗa da neman shiryar shugabanni da sojoji da 'yan sanda da sauransu. Shehin malamin ya bayyana haka ne a cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Facebook. Balalau ya yi addu'ar Ubangiji Allah ya dawo da tarbiyya a cikin al'umma tsakanin dattawa da matasa da kuma yara. Wannan kira na zuwa ne yayin da ake fama da tsadar rayuwa wanda ya tilasta wa mutane hawa tituna domin gudanar da zanga-zanga. Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba ta goyon bayan a fito ana yin zanga-zanga a titi. Ma mataimakin Sifeta Janar na 'yan sandan ƙasar nan Bello Makwashi ya buƙaci kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Garba tare da wasu manyan jami'ai da su ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da tsaro da tattara bayanan sirri da kuma ɗaukar matakan da suka dace don magance matsalolin tsaro da aka daɗe ke da wato da ke daɗa kunno kai. Makwashi, wanda shine mataimakin Sufeta Janar na 'yan sanda sashen dabaru da samar da kayayyakin aiki wanda ke kula da shiyar arewa maso yamma, ya fara rangadin tantance halin da ake ciki a jihar Kano. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya raba manema labarai, ta ce a yayin ziyarar Makwashi a madadin babban sufetan 'yan sanda ya yaba wa CP Garba da jami'an rundunar bisa wannan ziyarar tare da nuna juriya da ƙwarewa da sadaukarwa wajen kiyaye zaman lafiyar jama'ar jiha. Ya kuma baiwa jami'an tabbacin cewa 'yan sanda sun ƙudiri aniyar tabbatar da doka da oda tare da tabbatar da tsaron rayukan jama'a da kuma kare haƙƙin haƙƙoƙinsu na 'yan ƙasa.